Alaikum everyone, barkanmu da sake shigowa YouTube channel ɗin Maryam Salisu Mai Dala. Kar ku manta da yi mana subscribe, like, share and comment. To idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a gurin da ba ma zai buƙaci iyayen yayi yin auren ba, ita dama ta ɗan sadu da mamin kenan. Baris ɗin da ta yi da yaron shi ne ya dame shi. To nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Kuma ga shi an ce yawan damuwar ita za ta haifar mashi da ciwon zuciya a matsayinsa na wanda bai gama samun lafiyarsa ba. Ta shiga uku, haka kawai za ta je ta kashe ɗanta da kanta. Da hanzari shi kuma Samir ya shiga ɗaki har kan gado da take a zaune a takure, ya janyo ta gare shi ya ce, "I'm so sorry, I'm so sorry Samiha, na bar ki ke kaɗai ko tun safe na shigo na ga kina bacci, na je na ga su mami." Ya jawo ta sosai ya ɗago fuskarta, yau bata yi kuka ba, amma daga ganin idanunta ya gane ba ta samu isasshen bacci ba. Ya kawo bakinsa daidai kunnenta ya raɗa mata wani abu wanda har ya sa ta janye fuskarta. Ta ɗaga hannunsa ya yi dariya, sannan ya zuro ƙafafunsa daga kan gado tare da faɗin, "Kin shirya ko sai mu je mu yi breakfast?" A hankali ya juyo ya sake kallonta, idan har idonsa ba idonsa ba ne sai ya ce tun kayan jiya da ta zo da su su ne a jikinta. Ya sake kallonta, tabbas su ɗin ne, kuma ko fitar da ya yi bai sa ta tashi ta yi wanka ta gyara ba. Ya ɗan naƙalce ta kaɗan sannan ya murmushi, wato ita da kanta da kanta ba ta yarda da kanta ba. Kuma tun ajiyan ya lura kayan kamar sun ɗan dame ta. Dalilin haka ne ma ya daɗa sawa ya bar mata ɗakin don ta samu ta canja wasu. Ya sa hannu ya ƙara jawo ta yana yi mata dariya, ya san lallai zai ɗan sha wuya. Yana matsa mata hannu ya kira sunanta, bata amsa ba, amma ta ɗan ɗago da kanta. Ya ce, "Idan mun yi breakfast zan je in ga Dr. Shahid. Domin a yau ɗin ne za mu wuce Abuja, don ta can za mu tashi. Idan na fita sai ki shirya duka dai da kaya biyu ya isa shi ma, don za mu bi ta Abuja ne." A hankali ta zara hannunta daga gare shi tana kallon shi, ya ce, "Ko kin fi so in dawo in shirya ki da kaina?" Ta girgiza kai sannan a hankali ta ce, "Tare za mu tafi?" Ya ce, "Yes mana, wa za mu bar wa ke?" Ta hau jujjuya kai ta ce, "Samir, don Allah ka yi haƙuri ka tafi, ni zan zauna har ka dawo." Bai tsammaci haka daga bakinta ba, ya ɗora hannunsa kan nata ya ce, "Me yasa ba za ki bi ni ba Samiha? Kina ganin zai yiwu ina can wata ƙasa iyalina suna nan ban san a halin da suke ciki ba?" Yana girgiza kai, "Please Samiha, kada ki ce haka." Ya faɗa yana sake girgiza hannunta. Ita kam zancen tafiyar su ne ya ɗan tsorata ta, dama ta ji wai. Amma bata zaci da gasken haka ba. Ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ko me kake so zan yi, amma ka bar ni a nan, in ya so sai a samu wani mu zauna tare." Tuni idonta ya cicciko. Samir ya zuba mata ido, yadda take furta magana duk ya kashe masa jiki. Ko kaɗan ita wannan yarinya bata san wani abu rikici ba a rayuwarta kenan, yake faɗa a ransa. Amma ita gashi maganganunta suna nema su sa shi a cikin rikicin. Ya lumshe idonsa ya fara ya lumshe ido, idon nasa ya fara kaɗawa. Ya kalle ta ya ce, "Samiha, ba kya so na shi yasa ba za ki bi ni ba, kada in je in ɓatar da ke ko?" A firgice ta kalle shi, a idonta ya karanci ba haka take nufi ba. Kawai ya saki hannun ya yi rigingine a kan gado tare da runtse ido, ana waccan ga kuma wannan. Tun kafin ya aure ta, a duk sanda yake tare da ita yakan manta da duk wata damuwarsa, ya dinga jin wata ni'ima a tare da shi har su rabun. Hakan ya sa shi ma ko kaɗan baya son ya ganta cikin wani hali. Yadda ta nuna yanzu tabbas ba ta son tafiyar, har cikin ranta ba ta son tafiyar su tare. Ya karanto hakan sosai a tare da ita. Shiru ya yi mata. Tana so ta yi magana, sallama suka ji jiyo, wanda ya sa Samir saurin tashi ya fita daga ɗakin nata. Anti Maryam ce tare da yara da kulolin abinci, da sauri ya gaishe da Anti Maryam ya wuce ɗaki. Zuwa Anti Maryam ya sa ta ji ta tamkar ta samu wani security, nan da nan ta faɗa wanka, yanda Anti Maryam take faɗa da tuhumar ya ta ganta haka.
12 ta gota Samir ya sake turo mata ya fita, sannan da ta ɗan ƙara sakewa take sanar da Anti Maryam zancen tafiyar da ya yi mata. Maganar tafiyar dai Daddy ta yayi ta. Don haka shi ya sake samu da batun Samiha ta zaɓi zama a nan a kan ta bi shi. Daddy ya gama ji sannan ya kalle shi, duk hankalin Samir ɗin ya rabu kashi-kashi, ya yi murmushi ya ce, "To me aka yi kenan idan har ba ku tafi tare ba?" Ya sake yin murmushi ya ce, "Amma calm down. Bari in fito sallar azahar zan zo gidan naku da kaina." Samir ya amsa can cikin zuciyarsa yana ɗan mamakin Daddy zai zo gidansa da kansa. Daddy ya ce, 15 ga wannan watan hutunka zai fara, don haka idan dakto ya sallame ku daga Germany za ku iya wucewa duk ƙasar da kuke buƙata. Ya amsa da to. Daga nan gidan gurin Dr. Shahid ya wuce Nura da tare da Nura, ya bar mata arke a can gida. Karfe 1:30 Daddy ya yi sallah sannan a nan masallacin cikin gidan, 2 daidai kuwa a falon gidan Samir ɗin ta mishi. Samir ya shiga ɗaki ita kaɗai ya samu domin Anti Maryam ta wuce tun a ɗazun. Ta yi kyau, ta yi gayunta kamar yadda idonsa ya gani. A hankali ya matsa kusa da ita yana ɗan murmushi ya sanar da ita zuwan Daddy. A firgice ta kalle shi cikin marairaicewa ta ce, "Me na yi?" Har ta ba shi dariya. Amma ya ɗan dake bai yi dariya ba ya ce, "Ba wani abu ba ne, ina ganin kawai akan maganar tafiyar mu ne anjima." Ta saukar da numfashi kaɗan yayin da ta ci gaba da kallon shi. Kawai ya juya ya ce yana falo. Ta bi shi da ido, ita da Samir ya tsaya sun sulhunta kansu za ta bi shi. Ba sai ya haɗa ta da mahaifinsa ba don ita tsoro take ji. Ba ta san abin ne ya fi ƙarfin Samir ɗin ba, shi ya sa ya sanar da Daddyn. Ta yi sallama ta isa falon, ta naɗe jikinta da abaya har da ɗan kwalin ta tamkar dai balarabiyar. Cikin nutsuwa ta nemi can gefe a hankali ta takure. Daddy yana waya, sai da ya gama waya ya mai da wayar sannan ya kalle ta. Ta sunkuyi da kanta, kwarjinin Daddy duka ya cika falon. Ta gaishe shi ya amsa ya ce, "Samiha kenan?" Ya sake maimaita, ta ɗan ɗaga masa kai a hankali ya ce, "Oh shit. Samiha ta so zo nan," yana taɓa ƙasan kafet nan kusa da ƙafarsa. Nan da ke kusa da shi yana sake maimaita ka. Sannan ta taso a ɗan tsorace wanda har kallon da Samir yake mata ƙasa-ƙasa ya sa ta kusa faɗuwa. A ɗarare ta zauna inda Daddy yake nuna mata tare da sunkuyar da kanta sosai. "Huwa Samiha," Daddy ya faɗa a ransa. Shi duk yadda ya ɗauke ta ba haka ya ganta ba. Dukanta ba ta fi matsayin kamilan shi ba. Ya ƙara jin tausayinsu ya shiga ransa. A fili ya ce, "Samiha, kun kwana lafiya a gidan ko?" Ta ɗaga mishi kai. Ya yi murmushi ya ce, "Madalla." Bayan ɗan shiru na ɗan sakwanni sannan Daddy ya ce, "Da gaske Samiha wai kin ce ba za ki bi mijinki ba?" Ta ji kamar za ta nutse a ƙasa, ta ƙara sunkuyi da kai har ya gane nauyin da ta ji. Ya yi murmushi ya ce, "Samiha duba kalli mijinki patient ne daga gadon asibiti ya zo ɗaurin aurenku. Kin san tun accident ɗin da ya yi, kin sami labari ko?" Ta ɗan ɗaga kai ya ce, "To tun shi bai gama warwarewa ba likita ya ce ɗaurin aurenku yana ɗaya daga cikin abin da zai taimaka gurin warwarewarsa." Ko kaɗan bata taɓa jin haka ba, shi yasa a yanzu sai da ta ɗan ɗago kaɗan ta ɗan kalli gefen da yake. Daddy ya ci gaba, "To kin ga kuwa zai yiwu kuma an ɗaura auren ya barki a nan ya koma shi kaɗai? Ki haƙuri ki bi mijinki, da taimakon Allah da taimakon ki zai ƙarasa samun lafiyarsa." Hakan ya sa gaba ɗayan jikinta ya mutu, ita duk bata san haka ba. Shi kuwa Daddy kallonta yake kamar ta yi ƙarama ta duba Samir ɗin. Bugu da ƙari yana ganin kamar ta yi wa Samir ɗin ma yarinta, sai dai ba a nan take ba. Tunda daga kallonta za ta yi hankali. A fili yake cewa, "Ki haƙuri ki bi mijinki ki duba shi, kin ji?" Samiha ta ɗaga mishi kai ya ce, "Yauwa, Allah ya yi miki albarka, Allah ya ba ku zuri'a ta gari." Ya daɗe ya nemi musu addu'a sannan ya tambaye ta ko da akwai matsala, ta ce babu. Ya ce ta je ta huta, ƙarfe 4 zuwa 5 za su wuce. Ta amsa a hankali ta miƙe ta shiga ciki. Daddy ya bi ta da kallo yana girgiza kai, ya koma ya jingina bayansa da kujera ya kuma jin tausayinsa ya ce a ransa, duka abin da ake wa rikici ke.
Sannan ya waiwayo ya kalli Samir ya kirawo sunansa ya ce, "Samir, Samir, Samiha ba sirkata ba ce, ɗiyata ce. Ko babu aurenka ni mai iya riƙe ta ne tare da dukkan ɗawainiyarta. Don haka kai ma don Allah ka riƙe amanarta." Ta ɓangaren Daddy ya wanke zuciyar Samir ɗin tas domin ya yaba da Samihansa ciki da waje. Bayan tafiyar Daddy ya shige ɗakin ya same ta, ta ɗago ido tamkar wanda ta yi kuka. Ganin da ya yi za ta yi magana ya sa ya matso da saurinsa a hankali ya ta ce, "Su innarmu ba su san yau za mu tafi ba." Yadda ta faɗa ta ba shi tausayi ta sake cewa, "Ga sista tun jiya ba ta zo ba." Ya kamo hannunta ya riƙe cike da kulawa ya ce, "Bari yanzu zan je in je gidan, yiwuwa baba zai biyo ni sai ku yi sallama. Inna ce na san da ƙyar ne. Shi kuma Nura sai ya je ya zo da Aisha." To shi ma Baba Habu addu'a ya yi masu sosai, sai dai su Yaya Yusuf da Umar da Ali ne suka biyo Samir ɗin. Don dama anti ta biya a tun ɗazun ta faɗi zancen tafiyarsu. Samihan ko da Samir, ko da Samir bai zo ba dama za a turo wani, sai ga Nura shi ma ya dawo, wai Aisha ita ma ta wuce Bauchi tun safe. A falo Samir ya barta da 'yan uwanta, Yaya Yusuf ya miƙa mata saƙon su inna, ta duba ta ga har da ɗan ƙaramin Ƙur'ani mai kyau wanda aka taɓa ba Baba Habu tsarabar Makka suke ta rige-rige ita da Usman. Usman ya ba su, kowa yana so, baban ya ce a bar masa abinsa shi ma yana so. Ta yi murmushi ta rungume shi a ƙirjin ta ce, "Ina Usman?" Yaya Umar ya ce, "Ai tun jiya da aka taho da ita ya yi kuka zazzaɓi ya rufe shi, har yau yana gida bai kuma fita ba." Idonta ya cicciko ta yi murmushi ta ce a ranta, "Ai ba zai san ya yi rashi na ba ma sai na bar garin gaba ɗaya." Ba su fi mintuna 20 ba duk suka miƙe. Samir yana musu magana ya karɓi wayar Tina daga cikin ta mami take sanar da shi mamin ke neman sa. Nan da nan ya ɗan sha jinin jikinsa ko wani abin ne kuma ya faru ta tare suka fito da su Yaya Ali. A sashen mami yake zaune kusa da ita. Ƙannensa duk suna tare, ya ɗan sake musamman tun da su Lubna sun bar gida. Tun ranar ɗaurin auren, tun kafin a dawo Lubna ta hau iska da ƙarya tana fisge-fisge tana surutai tana haɗawa da sunan Samir, amma duk haukan nata bata tone irin abin da suka dinga aikatawa bai same shi ba. Nan nan taro kuma ya dawo kanta aka dinga kallo ba shiri Mama Sauda ta tattara suka bar gidan, ko cikakkiyar sallama ba su yi wa mami ba. Dama haka abin yake, idan Allah ya riga ya tseratar da kai ka tsira. Mami ta dinga kallon Samir, wata irin rayuwa ce ta daban da zai shige ta, wadda a ciki girma yake shigar mutum ko da mutum bai shirya hakan ba. Duk yadda ta so ta kasancewa auren nasa ba haka ya zo mata ba. Ga Samir ɗin zaune a gabanta, matarsa a can wani gu wadda bata ma san kowace kala ba ce. Dama kuma Daddy ya hana a kawo Samiha gidan, kawai ya ce a wuce da ita gidanta. Mami ta jinjina kai, amma ita a yanzu rayuwar ɗan nata ita ta fi damuwa da ita. Ta numfasa ta ce, "Yanzu yau ɗin kenan za ku tafi?" Yadda ta yi maganar cike da kulawa a kansa ba kamar a 'yan kwanakin ba ya sa ya ji ko mamin ta fara saukowa ne. A hankali har yana ɗan ƙara matsowa kusa da ita ya ce, "Daddy ya ce yau yake so mu wuce." Ta sake numfawa sawa ta ce, "Tun da ya ce yau ɗin ne na san babu wani canji." Ta girgiza kai sannan ta ce ta kuma cewa, "Shikenan sai kun dawo ɗin, Allah ya ba da zaman lafiya." Da sauri Samir ya ɗago yana kallon ta. Ta ɗaga masa kai haka take nufi. Tuni hawaye ya fara zubo masa a karo na biyun da ya zubo masa a jin abin da ya danganci farin ciki na game da aurensu da Samiha. A hankali ya ce, "Thank you mami." Ta ci gaba da murmushi. Su Tina ma gaba ɗaya suka hau murna. Ita kanta mami ta so su bar tafiyar sai gobe domin su ɗan ƙara sakewa. Anisa ta ce, "Brother, to idan kun tafi yanzu yaushe za ka dawo mana da antin tamu mu ganta?" Ya ce, "Ba daɗewa ba za mu yi ba, za mu dawo." Mami ta karɓa, "Allah da da ku lafiya ya tsare ku."
Ta zagayo daga bayanta tana dariya ta ce, "Amin mamanmu." Nan da nan Samir ya kwanta a gabanta, ji yake tamkar a ɗauko Samiha ita ma ta zauna cikinsu. A nan ya yi sallar la'asar har 5 suna tare, duk da rabin zuciyarsa na can gurin Samiha, bai san halin da take ciki ba ita ma. Sai da Daddy ya yo masa waya sannan ya fito ya iske Daddy a bakin gate. Ya shiga sashinsa a gurguje sannan ya fito ya samu su Daddy tare da direban da zai kai su Abuja. Har bakin gate suka Mila suka biyo shi, yayin da Mami ke can maƙale ta kan tagar ɗakin ta tana hangen su. To masu sauraro, nan za mu tsaya daga cikin littafin Kainuwa wanda Maryam Salisu Mai Dala ta rubuta.